لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فأما العلاج وطرق الخروج من هذه المشكلة وأمثالها من مشكلاتنا العديدة فيكاد يتلخص في الآتي في نظري. أولا، القيام بواجب التربية من قبل الآباء وأولياء الأمور. ثانيا، نشر الوعي بين الناس وتعليمهم أحكام دينهم، تربية الناس جميعهم على تعاليم هذا الدين الحنيف. ثالثا، إصلاح الوضع التعليمي بحيث تتوسع المدارس لكي تستوعب كل من بلغ سن الرشد والتلقي. رابعها، محاربة الرشوة من أعلى مستوى إلى أدناها. خامسها، التعاون بين سكان الحي الواحد في الدفاع عن حيهم، وكذلك العناية بتربية أولادهم وإيجاد مدارس ومراكز للعناية بالشباب. سادسها، إيجاد مراكز التدريب المهني في الحاضر والباد لمحاربة البطالة. ثم إنه لا بد أن يقوم أولياء الأمور بواجبهم على الوجه الأكمل، فكل واحد مسؤول أمام الله سبحانه وتعالى في هذه الجريمة على قدر ما يتقلده من منصب. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل في بيته راع ومسؤول عن رعيته، والمرأة في بيت زوجها راعية ومسؤولة عن رعيتها، والخادم في مال سيده راع ومسؤول عن رعيته. ألا وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. يا أيها المسلمين، na daga cikin manufofi na shari'ar musulunci wadda Ubangiji ta'ala ya saukar da dokokinta kan mafi darajar manzo, cikamakin annabawa, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga cikin manya-manyan manufofinta tsare rayukan bil'adama da tsare dukiyoyi na jama'a. Tsare rai da tsare dukiya manyan manufofi ne cikin manufofi na shari'ar musulunci, cikin manufofi na dokokin da ayoyin Alkur'ani suka kunsa, haka kuma hadisan manzon tsira manzo sallallahu alaihi wa sallam suka ɗauki ɗawainiyar bayyana su da fito da su fili. Shari'ar musulunci ta tsara hanyoyi daban-daban waɗanda za su bayu zuwa ga tsare ran bil'adama, dan ɗan adam ya ci gaba da zama mai tsararren mutunci, mai tsararren jini, abin kare wa dukiyarsa ba tare da an yi mata ta'addanci ba. Daga cikin hanyoyi da aka tsara don tsare rayuka, ko in ce su rayukan da kafin hanyoyin shari'ar musulunci ta tilasta tsare su, shine rayuka kamar haka. Farko, rai na mummuni. Dukkan mutumin da ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to lalle wannan kalma ta tsare masa jininsa, ta kuma tsare masa dukiyarsa. Mutum na biyu cikin wanda ake tsarewa jininsa ba za a malalar da jininsa ba, kafirin da ya yarda ya yi zama ƙarƙashin daula da musulmai suka cita da yaƙi, za a ƙyale shi da aƙidarsa ta kiristanci ko yahudanci, amma zai zauna yana bayar da jizya a kowace shekara, sannan kuma zai bi ƙa'idodi na zama a ƙarƙashin daular. Irin wannan kafiri, sawa'un ya zama ba yahude ko kirista, shi ma jininsa abin tsarewa ne ƙarƙashin ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan rai na uku, rai na waɗanda kuna cikin yaƙi da su a matsayin su na kafirai, sai kuka yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi zuwa wata ɗaya ko biyu ko uku ko shekara ɗaya. To duka mutanen da aka yi irin wannan yarjejeniya da su, to haramun ne ka ribaci lokacin hutun su ka ce ka kai musu hari, dai idan ka haka kayi yaudara. Su suna zaune cikin amincin an yarjejeniya an saka wutar yaƙi, kai ko musulmi ka je ka yaƙe su. Yaƙar su haramun ne, zubar da jinin su haramun ne. Daga nan sai na huɗu, shine ran kafiri wanda yake zai zo ƙasar ku ta musulunci bisa ga kariya ta wane, wannan nan shugaba ne ko kuma a'a mabiyi ne ba shugaba ba, ya baiwa wani kafiri tsaro, ya nemi izinin shugaba cewa wane kaza da zai zo da kasa kaza baƙona ne.
Zai zo ya sati ɗaya ko sati biyu, a ba shi izini ya zo. A irin wannan wajibi ne a ba shi izinin ya zo, sannan wajibi ne idan ya zo a tsare masa jininsa, a tsare masa dukiyarsa. Idan wani ya ce zai yaƙe shi ko ya kashe shi, to ya yi ta'addanci. Ko da ko ya fito daga ƙasar da akwai yaƙi tsakaninmu da su, babu wata yarjejeniya ta tsagaita wutar yaƙi tsakaninmu da su, tunda dai an ba shi aman, to dole ne a tsare masa jininsa da dukiyarsa. Wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Waɗannan su ne rayukan da wajibi ne a tsare su. Kada mutum ya ce dan wani kafiri ne, dan wani ba musulmi ba ne, ya halatta malalar da jininsa. Kila ya iya shiga ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. In ko har ya shiga ɗaya cikin guda uku nan, cewa kafiri ne wanda yake ma'abucin jizya, ko kafiri ne da aka yarjejeniyar tsagaita wutar yaki, ko kafiri ne da aka bashi amana ya zo ya zauna a garin mu, ko na a makamancin haka, to zubar da jininsa ya zama haramun. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya zubar da jinin kafirin amana, to haramun ne ya shaki kanshin aljanna, ba ma shigar ta ba. Tare da cewa ana iya shakar kamshin aljanna tsakaninka da ita tsawon tafiyar shekara 500. Shari'ar musulunci ta tsara hanyoyi kamar yadda na faɗa don tsare rayuka. Daga cikin hanyoyin, haramta ta'addanci ga rai. Ubangiji ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Dukkan wanda ya kashe ran mummuni da gangan, sakamakon sa wutar jahannama zai dawwama a cikin ta. Allah ya yi fushi da shi, Allah ya tsine mashi, Allah ya tanada masa azaba mai girma. Sannan Ubangiji ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kar ku kashe rai irin ran da Allah ya haramta kashe ta, sai in ta taka dokar da ta cancanci kisa. Idan musulmi magidanci yayi zina, ya kai kalmar shahada a nan ba za ta kare shi ba, za a je a jefe shi har sai ya mutu. Idan musulmi ya kashe ran musulmi dan uwansa, a nan ko da ya furta kalmar shahada sau miliyan sai an kashe shi, saboda ya keta wata doka da shari'a ta sanya horo na kisa a kanta, da dai sauran dokoki makamanta waɗannan. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Allah wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi ana zaluntar sa, faqad ja'alna li waliyhi sultanan. To hakika mun baiwa ahalinsa, danginsa, ƴan uwansa wata dama, dama guda biyu, duk wanda suka ga dama suka ɗauka, shari'a ta ba su ita. Damar farko, su ce dole sai an kashe wannan mutumin da ya kashe mana uba ko wa ko kani ko dan uwa. Suna da damar su je su kai ƙara kotu, kuma kotu idan hakan ta faru ta sa a kashe shi in dai kisan ganganci yayi. Dama ta biyu, su ce mun yafe maganar kisa, amma sai ya biya diyar dan uwanmu da ya kashe. A nan gurin ma tilas ne kotu ta tilasta shi ya biya diyar wannan mutumin da ya kashe, wanda kiyasin diya a wannan shekarar ya kusan kai miliyan 8 da wani abu. To idan ko da ana haka, to da rayukan mutane sun zauna lafiya kenan. Domin duk wanda ya san in ya kashe wani miliyan 8 da ya kisan ganganci, diyar da za a biya ko miliyan 8 ko a karti, to dalle zai tsare rayukan jama'a. Kaga wannan hanya ce cikin hanyoyi da shari'a ta tsara dan tsare rayuwar mutane. Sannan kuma shari'ar musulunci ta tsara wata hanya ta daban ta kare rayuka, ita ce haramta dukkan wani titi da zai kai mutum zuwa ga kisa. Alal misali, ɗaukan makami ko ba da nufin kai kisa ba, kana yawo da shi a cikin gari. Manzo Allah ya haramta, ya ce man hamala alaina silah falaysa minna. Dukkan wanda yake daga makami akan mu yana tafiya cikin jama'a, ka riƙe maki ka rataya shi akan kafadar ka tafi kasuwa da shi, manzo Allah ya haramta maka wannan. Yace dukkan wanda ya ɗauki makami akan mu to baya cikin mu. Ka zare takobi kana yawo da ita a cikin gari, haka kawai ba wani abu ya faru ba. Ka zare wuka kana yawo da ita cikin gari, ba wani abu ya faru ba. Ko ka riƙe bindiga kana yawo da ita cikin gari ba da hujjar tsaro ba. To wannan duk kana cikin wannan hadisi da manzon Allah ya ce wanda ya riƙe makami akan mu to baya tare da mu. Sannan manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisin daban, ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, ka ce kuma zaka yake shi ko ba da niyyar ka kashe shi ba, to wannan kafirci ne. Haka manzo Allah ya faɗa cikin wannan hadisi. Hadisin farko da nabi duk Imam Bukhari ya rawaito su. Sannan na daga cikin hanyar da shari'ar musulunci ta tsara dan tsare rayukan mutane, ko da wani yayi kisa ba a kama shi a kashe sai da hujja, sai da shaida wanda ya gan shi lokacin da ya kisa. Ko da mutum yayi laifin da dama kisa ake a laifin, a ce yayi zina kuma shi magidanci ne, ba da yayi zina ba ne ba za a kama shi da kisa sai in ya tabbatar wa kansa laifin ko shaidu huɗu sun shaida. In ba dan haka ba, da kawai sai in yi da aurwa ne yayi kisan kai, alkali ya kama shi ya kashe ba tare da an binciko ina shaida ba.
In yi da'awar wani magidanci ne yayi zina, alkali ya kama shi ya ce a jefe shi ba tare da an yi binciken ina shaidu huɗu ba. A je sanya shaida har sai in an samu shaida kafin a tsayar da dokar, ita kanta hanya ce da shari'a ta tsara don rage adadin kisan kai a tsakankanin jama'a, don bayar da kariya dangane da rayuwar mutane. Sannan na daga cikin hanyar da shari'a ta tsara don bayar da kariya game da rayuwar mutane, afuwa. An shar'anta afuwa ko da an kashe maka dan uwa da ganganci. Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Yana daga cikin hanya da shari'a ta tsara don bayar da kariya game da rayuwar mutane, halatta maka abin da da haram ne. Ubangiji ta'ala ya haramta cin alade, ya haramta cin moshi, ya haramta cin dukkan wata dabbar da aka kururuta sunan wani ba sunan Allah ba wajen yanka ta, ko aka yanka da niyyar girmama gunki, ko da da sunan Allah aka furta wajen yankanta, haramun ne cinta. To waɗannan ababai haramun ne, amma idan mutum ya samu kansa cikin matsatsi a inda babu abinci sai wannan din, an halatta masa ya ci dan kar ya mutu, dan a baiwa rayuwarsa tsaro, a baiwa ransa kariya. Fa man ittara ghayra bagin wala adin fala isma alai, fa man ittara fi makhmasatin ghayra mutajanibin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma tsare dukiyoyi kuwa, lalle dukiya abu ne mai kima a mahanga ta addinin musulunci. Maslaha ta duniya da gyara na duniya baya tsayuwa sai inda dukiya. Da dukiya ne lamarin mutum ɗaya ko jama'a ke gyaruwa, da rashin dukiya ne al'amuran mutum ɗaya ko jama'a ke lalacewa. Jama'a suna da buƙatar dukiya a matsayin su na al'umma, kowane ɗaya a karan kansa yana buƙatar dukiya a karan kansa na shi ɗaya, shi yasa ake ba ta kariya. Abinda kuma ake kira da dukiya ba lallai sai kuɗi ababen kidayawa da hannu ba, duk abin da yake da kima, kuɗi ne, gida ne, ne, gona ce, riga, agogo, hula, abin hawa, dukkan su wannan sunan su mal. Sunan al'amwal ya haɗe su gaba ɗaya, dukiya. To dukiya ko ana kare ta ta hanyoyi guda biyu a cikin addinin musulunci. Hanya ta farko, buɗe cewa a neme ta, ba ta kariya ɗin kenan, dai in ba a neman ta za ta kare komin yawanta. A yau in aka baka 100,000 ko dubu mai tan, ko aka baka miliyan 1 ko 10, ka tuskance a gida kullum sai dai ka zaro, baka yi investment ɗin su ba, baka hau hawar da su ba, to ana nan kana zarowa kana zarowa, wata rana zaka je babu komai. Shi yasa sai shari'a ta tsara ɗaya daga cikin hanyoyin kare dukiya shine buɗe hanyoyin neman ta da haɓaka ta idan ta samu. Kar ka daskare ta ajiye a banki ba tare da tana karuwa ba, lalle ya kamata ka sa ta cikin jama'a tana zirga-zirga, ka saya ka sayar, ka yi cinikayya, ka yi gogayya da ita. Dan lokacin da ka fito da miliyan 2 daga banki ka ce za ka sarrafa su, kila a wannan yinin sai mutum huɗu ko biyar sun koki a sanadiyar miliyan 2 ɗinka da sai zirga-zirga tsakanin jama'a, wani ya samu aikin yi, wani ya samu aikin yi. Amma idan ka fuskance ta a banki, mutum uku kenan sun rasa aiki a wannan ranar. Idan miliyan 2 ce kuma ta karu, kaga wata ukun. Mai miliyan 100 a banki wanda baya sarrafa ta, wato ya rushe dama ta aikin yi ta wajen mutum 20 ko 30 ba tare da ya samar musu aikin yi ba. Kaga dole a samu hauhawar zaman kashe wando a cikin ƙasa da kuma ayyukan barna su yaɗu a tsakankanin jama'a. Shi yasa shari'a musulunci ta tsara hanyoyi na a nemi dukiyar ko a yaɗa ta ko a hauhawar da ita don a tsare ta. Wannan ta wannan janibin kenan. A ɗaya janibin kuma shari'a ta tsara hanyoyi na a tsare dukiyar, a kare ta don ta ci gaba da zama kar ta salwanta. Daga cikin hanyoyin da aka tsara don neman dukiya da haɓaka ta, sayar da sayarwa na ciki, kwadago na ciki, noma yana ciki, kiwo na dabbobi yana ciki. Duk kowane irin abu da zaka saya da nufin nan gaba ka sayar da shi, ka sai fulota dan ka sayar nan gaba, ka sai mota dan ka sayar nan gaba, ka sai gida da gona dan ka sayar nan gaba, duk hanyoyin da shari'ar musulunci ta tsara. Ka yi kamfani naka na kai kadai ko kamfani na masu hannun jari da yawa. Kasuwancin da yake buƙatar miliyan 5, kana da miliyan 1, ina da miliyan 1, kaga ba za mu iya yi ba, sai mun samu wani da zai kawo miliyan 3 ko ɗaya ɗaya, masu miliyan ɗaya ɗaya mu haɗa, sai mu yi, kai ka ci riba, ni in ci riba, kowa ya samu riba. Wanda idan kowa yake banta da hannun jarin shi kadai ba zai iya kafa kamfanin ba shi kadai. Duk wannan hanyoyin da shari'a musulunci ta tsara dan tsara dukiya. Amma daga cikin hanyoyin da shari'a ta tsara dan a kare dukiya kuma a ɓangare na biyu shine Ubangiji ta'ala ya haramta yin ta'addanci ga dukiya. Yace wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Kar ku ci dukiyoyin junanku ta hanyar barna, ta hanyar da shari'a bata amince da ita ba.
Allah ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Waɗanda suke cin dukiyoyi na maraya bisa ga zalunci, su sani wuta suke kaiwa bakin su, wuta suke sawa a cikin su. Sannan Ubangiji ta'ala ya haramta almubazzaranci, kashe kuɗin cikin abin da babu buƙata ko cikin abin da baya da amfani, ko abin da ₦5 ma ta wadatar ka ce sai ka kashe 10, ko abin da 100 ta wadatar ka ce sai ka kashe 200 don nuna isa da kafafa, ko 1000 ta wadatar ka ce sai an kashe 2000. Almubazzaranci kenan. Allah ya haramta wannan dan tsara dukiya. Wa ati dhil qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kai kai almubazzaranci, domin masu yin almubazzaranci dai shaytan ne, shaytan kuwa ya kafirce wa mahaliccinsa. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya haramta tozalta dukiya. Na daga cikin hanyoyin da aka tsara ta wannan janibi sanya haddi ga dukkan wanda ya saci dukiyar wani. An yi haka ne dan a tsare dukiyarka, a tsare dukiya ta, a tsare dukiyar mu. Allah ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Barawo namiji ko mace ku yanke hannayensu sakamakon irin abin da suka yi dan ya zama narko a kansu, dan ya zanto gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah. A nan akwai hikima ta addinin musulunci. Idan mutum ya saci abin da ya kai rubu'in dinari zuwa sama, za a yanke masa hannu in ya cika sauran sharuɗa da shari'a ta tanada. Kaga a nan wato kenan rubu'in dinari hannu, amma kuma inda wani zai zo ya samu hannunka ya masa ta'addanci ya fulle maka hannu a wajen fada, ba fadan jihadi ba, har kawai fada na san rai, ya fulle ma hannu ko wani dalili ya sa ya fulle ma hannu a kai kara kotu, to kaga sai ya biya ka diya ta dinari ɗaya har 500. Dinari 500, kaga dinari 500 ku kuɗi ne masu yawan gaske, kuɗi ne da idan za mu tashi kiyasin su to suna da yawa matuƙa. Mafi karanci ka ce za su kai miliyan 5 ko sama da haka ko ƙasa da haka da kaɗan. To idan ko kuɗin za su kai miliyan 5, kai ko da miliyan 1 aka ce, ko da miliyan 2 aka ce ka fillewa wani hannu sai ka biya miliyan 2 diya, mai kaddara diyar haka take, ko miliyan 1.5, ka kuɗin na da yawa. To amma rubu'in dinari kuwa ka kuɗi ne wanda ba su da yawa, kamar 1000 da wani abu. To shi ne waɗanda suke aiki da kwakwale suke cewa dan mai idan an yi ta'addanci kan hannu za a ce 500, amma idan mutum ya yi sata ta rubu'in dinari kuma a ce a yanke masa hannu. Ai ya kamata a ce kar a yanke hannu sai in mutum ya saci abin da ya kai dinari 500, ta yadda idan aka yi wa hannu ta'addanci to za a biya diyar 500. Sai malamai suka ce hikimar da ke cikin wannan shine hannun da aka zo aka yi masa ta'addanci amintaccen hannu ne, don haka sai ya yi tsada, dinari 500 wajen diyarsa. Amma hannun da ya sa ya ɗauko dukiyar wani wulakantaccen hannu ne kaskantacce, da haka sai ya yi arha, ya zanto ko rubu'i dinari ya ɗauko, to daidai da abin da za a yanke hannun da shi kenan. Wannan dan a baiwa dukiyar dan adam kariya, a nuna yadda suke da muhimmanci dukiya a matsayin ta dukiya. Ubangiji ta'ala ya tsara wannan a cikin dokokinsa. Sannan na daga cikin hanyoyi na tsare dukiya zamanul mutlafat. Yayin da ka ari kayan wani ka lalata ya ce bai yadda ba, sai ka biya shi. Yayin da ka zo kana tafiya ka ce ko mota a guje ka kaɗe san wane, ya ce bai yadda ba, sai ka biya shi kuɗin sansa, sai ka biya shi kuɗin san naira 40,000, naira 50, ka kaɗe tunkiyar wani sai ka biya shi. Ka rugo a guje da motar ka, ka san ba birki, ka buga wani ka fasa masa danja ko fitilan mota, aka ce kuɗin ta naira 12,000, sai ka biya shi. Dan an yi haka ne da a ba da kariya game da rayuka da dukiyar mutane. Dai idan aka ce shikenan ka ci banza, to gobe ma za ka fasa fitilan wani da danjar wani, ka buge dukiyar wani, ka taka kazar wani, ka kaɗe son wani. To kaga nan sai ya kasance dukiyoyin mutane ba su da tsaro. Dukan waɗannan ku kalle su a matsayin hikimomi da Allah ya tsara. Kuma ku duba ku ga yadda Ubangiji ta'ala ya tsara cewa in za ka ci bashi na ko in ci bashin ka a rubuta, dan kar ka zo ka yi musu ka yi harambe, dan ni ma kar ka zo in ƙara sama da abin da na baka, ko kuma kai ka rage ƙasa da abin da na baka. Sai aka ce a rubuta, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Kuma aka ce ku kafa shaidu, lalle ne a samu shaidu guda biyu, wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada, duk dan a tsare dukiya. To ya ƴan uwa musulmi, idan wannan ya zama shine bayani dangane da ran dan adam, kuma wannan ya zama shine bayani dangane da dukiyar dan adam, to lalle abu ne mai hadari halin da muke ciki a yau, yadda ta'addanci da fashi da makami suka yaɗu a cikin biranenmu da cikin ƙauyukanmu. Da wuya yanzu ai kwana 4 ko 5 ba tare da an shiga gidan wane an ƙwace dukiyarsa ba, an shiga gidan wane an kashe shi, an shiga gidan wane an yi fyaɗe da matarsa.
Kai lokaci guda sai yan fashi su shiga gidaje biyar, irin yadda ya faru a nan gabas da masallaci din waɗansu yan makonni da suka wuce. A je a kashe wani, a je a bi wani har gidansa, ba bambanci tsakanin birane da ƙauyuka. Kuma a yanzu cikin kowane awa cikin 24 hours babu wani awa guda ɗaya da ya gagari yan fashi a ƙasar nan su yi operation su yi fashi a cikinsa, sai dai in ba su ga dama ba. Za su iya da safe, za su iya da rana, za su iya da magariba, za su iya da lisha'i, ballantana ƙarfe 3 dare har sai sun sa an yi musu abinci a gida sun ci bayan sun gama fashin da ta'addanci kafin su tafi. A kashe ran ɗan adam, a ɗauki dukiyar ɗan adam. Kun ko ga kimar rai yadda muka karanto cikin nasoshi, kun ga kuma kimar dukiya yadda muka karanto cikin nasoshi. In ana yin wannan a da muna jin labari lokacin muna matasa shekara 15 17 da suka wuce baya, mu ji an ce tsakanin Benin zuwa wuri kaza an yi fashi, tsakanin Ibadan zuwa Lagos an yi fashi, tsakanin Aba zuwa wani wuri an yi fashi. Lokacin abin bai ketaro mana ba. A yau sai muke jin cewa an kashe wani, an yi wa wani fashi a Ja'ir, an yi wa wani fashi a Rijiyar Lemo, an yi wa wani fashi, an je gidan wani ana neman kashe shi a Batirawa, an kashe likita wani wanda a cikin jama'a ma ba gama garin mutane ba ne. Duk mutumin da ya kai mai PhD a cikin jama'a musulmi wato jari ne shi kadai tangar da mutum 100 ne ko mutum 1000, amma waɗansu kawai 'yan ta'adda sun shaki sholisho sun je sun kashe shi, yana malamin jami'a wanda yake masana'antar kera kwakwale. Duk wannan shine abin da ke faruwa. A an shiga gidajen mutane a Ɗorayi, a wuri kaza, a cikin gari, a Nasarawa. Wannan ba karamar musiba bace ba ya ƴan uwa musulmi, musiba ce babba da ya kamata su ja hankalin dukkan wani wanda ke kula da sha'anin jama'a, ya tsaya ya yi nazari, mutum ɗaya ko biyu, huɗu ko biyar, sarakuna su zauna ko su kira wanda za su zauna da shi, malamai su zauna ko su kira wanda za su zauna da shi, gwamnoni, 'yan siyasa, 'yan majalisa, a zauna menene sababin. Ba wani abin da ke faruwa haka kawai ba tare da dalili ba. Yadda za shekara 17 ba wannan abin yanzu ya faru, to ba daga sama Allah ya saukar da wannan musibar ba, a cikin mu ne aka samu sababin da ya yi kwancinta ya kyankyashe ta, a cikin mu ne aka samu sababin da ya haifar da ita. Sai mu bincike wani irin sababba ne suka haifar da wannan barna. Bayan mun gano sababba, wani hanyoyi za a bi a magance wannan barna. Mun san dai abin yanzu duk mun gamsu a musulunci haramun ne, har masu yi din ma waɗansu sun gane haramun ne. Sun shiga wani gida a gadon kaya, matar gidan bayan sun binciko durowarta sai suka ga Qur'ani a ciki, sai suka ce a ashe ke malama ce, ba gwalagwalai kenan. Sai ɗaya bayan duk sun gama operation ya kalle ta ya ce da Allah ki roƙa mana Allah, Allah sa mu daina, kuma dai mun san ba kyau, ba da niyya ba muka bi. Haka ya faɗa mata duka ko sati 3 ko 4 ba ba nan gadon kaya. Ma'ana gamsuwa da abin cewa haramun ne cikin addini daban, sannan mutum ya samu wazi dini, ya samu waɗansu sabubba, ya samu an yi masa dabaibayi da tarnaki da zai hana shi yin wannan, shi kuma wani abu ne daban. Da haka mu binciko su me ya sabubba. Kila ku yi tarayya da ni cikin abin da na lissafa a matsayin sabubba, kamar yadda nake son kila ku yi tarayya da ni cikin abin da zan faɗa a matsayin hanyoyin fita daga matsalar. A gani na da nazari na da ƙarancin tunani na da ƙarancin ilimi ko hangen nesa na, ina ganin akwai sabubban da suka haifar da wannan. Kaɗan daga cikin su, farko, koma baya da ake da shi ta fuskar ilimi. Na faɗi wannan a baya cewa a yau in dukkan kowace unguwa kowane uba ya yadda ya sa ɗansa ko ƴarsa da ta isa sanya ta firamare, to babu ajujuwan da za su haɗi ɗaya adadin yaran da ake haifa a kowace unguwa, a kowace local government, a kowane kwararo, a kowane ƙauye. To kaga jama'a sun karu da yawa, yara suna hayayyafa da yawa, amma ba a da ajujuwa da za su ɗauke su a mataki na firamare ko a mataki na sakandare, ballantana gaba da wannan. Saboda haka dole a sake su akan titi suna watan gaririya, ballantana makarantun islamiyya da ba su da gata, ballantana makarantun allo da gatan su yayi karanci mutuka ƙwarai da gaske. Kaga ana hayayyafar ƴaƴan ne a sake su akan titi, titi ya tarbiyance su, ba ruwan gwamnati, babu ruwan iyaye. Sannan abu na biyu, zaman kashe wando, wanda wannan zaman kashe wando kullun karuwa yake. Yanzu kamfanoni suna karfewa, musamman mu dai a nan shiyar mu, a nan yankin mu. Kamfani nawa ka sani da a nan Sharaɗa da Dakata, wanda da shekara 15 ko 20 da suka wuce suna aiki, amma a yanzu kuma sun rufe sun tashi. Ka kama titin Dakata kawai kai ta ganin kamfanonin da ke rufe. Kowane kamfani in za a buɗe shi zai ɗauki ko mutum 500 ko 700 ko 1000 aiki. In za a yi shiftin uku, 1000 sau uku, 3000 zai ɗauka. To kamfani ɗaya ya ɗau 3000, ina ga idan ka samu kamfani 10, rara nawa za ta rage maka na marasa aikin yi? Amma a yanzu duk suna na akan titi. Kuma gwamnati yanzu tana shirin za ta sake korar mutane daga aiki, gwamnatin tarayya, bayan adadin da ake da su. To kaga wannan ɗaya ce daga cikin musibu, zaman kashe wando, bayan wancan jahilci da kuma bayan ilimi. Dalili na uku, ƙarancin addini. Mutane babu shu'urin addini a tattare da su.
Rayuwa ta in ci in sha in more ko ta halin kaka ya riga ya yi kane kane a cikin zukatan mutane, maza da mata, birni da kauye. Lokacin da duk kauce mutum na kallon rigar ka, baya tunanin irin sana'ar da kai ka samu, shi yana tunanin shi ma ya sami irin ta ko ta wace irin sana'a. Baya tunanin tsawon lokacin da kai kila wajen aikin da ya kai ka ga wannan mataki na ka hau abin hawan da ka hau ko ka gina gidan da kake ciki, shi yana tunanin yau ya fara kuma yau ya samu wannan. Karancin addini, ƙarancin fahimta game da rayuwa. Sannan abu na huɗu, mummunan tasiri na kafofin yaɗa labarai, jaridu, akwatunan talabijin, tauraron ɗan adam, gidajen sinima da gidaje na kallon talabijin da bidiyo da ake da su a ƙauyuka da kuma cikin gari, duk wanda ya taimaka wajen rusa tarbiyya. Dan dole yara za su haɗu da wancan yaron da wancan yaron. A cikin an samu mutum tara ba sa shan taba sigari, mutum ɗaya na sha ba sa iya hana shi. To tun suna jin warin suna tari, har su zo warin baya sa su yi tari. Tun wata rana sai ce shi ma bari ya zuƙa ɗaya ya ji, zukar farko zai tari, ta biyu tarin zai ragu, ta uku da ta huɗu kila babu tarin gaba ɗaya. Daga lokacin ya rijista a kamfanin shan taba, daga nan sai tabar wiwi, sai sholisu. Tun yana kyamar mai sha, yana zama da shi har zai fara sha. Ta kuduwa bara gurbi guda ɗaya zai iya lalata yara guda 10. Bara gurbi ɗaya da cikin yara zai iya lalata samari guda 10. Yarinya ɗaya lalatacciya za ta iya lalata guda 10. A yau da gobe ana cakuduwa, ana zama wuri guda. To wannan shine abin da ke faruwa. Sinima ta hada, stadium ta hada, gidan kallon bidiyo ya hada mutane. Sannan kuma ga rashin tarbiyya, abin da kawai iyaye suka sani su haifi ƴaƴan su zubo su kan titi. Amma wani uban sai ya wata 2 ko 3 bai taɓa zama da ɗansa ba tsawon minti 5 ya tambaye shi me ake koya muku a makaranta ko ta islamiyya ko ta boko, ko ma in yana zuwa ko in baya zuwa, su waye abokanan ƴaƴansa, su waye kawayen ƴarsa, duk bai sani ba. Ba ruwan shi idan ya fita tun da safe ƙarfe 6 ba zai dawo ba sai 30 dare ƙarfe 10 ƴaƴansa su yi bacci. Sannan kuma ga lalacewar harkar tsaro, dalili na shida kenan, wanda adadin jami'an tsaro da ake da su ba su isa ba. Amma don kurun zanen ɗan sandan jihar Kano, tsakanin ɗan sandan kwantar da tarzoma da wanda ba na kwantar da tarzoma ba, da na ciki da na waje, da karan ɗan sanda da dokin ɗan sanda da kowa da kowa, sun kai dubu nawa? 30,000, 20,000. To kaddara 30,000, 30,000 ne za su iya hana laifi ga al'ummar da ta kai miliyan 10. Al'ummar Kano yau in za a yi lissafi da fisabilillah ta sama miliyan 10. Ya za a yan sanda 30,000 su hana su aikin laifi? Sannan ba adadin yan sandan bai isa ba, ɗaya kenan. Sannan kuma babu kayan aiki. Yawanci bindigogin da ke hannun yan sanda ɗin nan tun wanda turawan mulkin mallaka suka bari ne, irin harba ka gudu, rabi bindiga rabi itace, ita ce a hannunsu. Idan ka harba to ɗaya baka samu ba, sai ka sake kukin ka tattaka ka tattaka, ko ta tashi ko ba ta tashi ba. Yan fashin nan suna da manya-manyan makamai, ta yaya yan sandan nan za su fuskance su? Sannan a da ana bai wa ɗan sanda cikakken horo. A yanzu kuwa da abin da zan faɗa na gaba shine rashawa. Yanzu yawanci ɗan sanda ba horo ne ke sa a ɗauke shi aikin ɗan sanda ba, cancanta ba ce ba. Galibi cin hanci ke sa a ɗauki mutum ɗan sanda. Duk wanda yake sa a ɗauke sai ba hanya, sai a cire wani wanda ya cancanta, a sa shi wanda bai cancanta ba, a sa mara lafiya, a sa ta gayyararre, a sa na kasance, a sanya wanda yake wato tabaruri ta cinye shi ko wani abu ya lalata shi gaba ɗaya. Ga wani wanda ya cancanta mai lafiya ba a sa shi ba. Ga jinkirin da albashin da yake yi, a yi wata 3 ba biya ba, bayan ma albashin ko bai isa ba. Ga rashin kayan aiki, ga rashin kayan more rayuwa, wulakantattun gidaje. A gidajen na dukkan ma'aikatan gwamnati shine gidajen 'yan sanda. In kana son ka ga wulakantaccen gida, to a ce gidan ɗan sanda, in dai ba manya manya ba zuwa can zuwa ajin masu nauyi, in dai ɗan sanda ne wannan kawai gidan ɗan sanda, to ta gayyararren gida kenan. Tare da haka idan yau aka ce ɗan sanda ya kwanta ya mutu, yana mutuwa wani wanda ba ya da irin wannan gidan ya fara zuwa ya gabatar da application da Allah gidan wane in matarsa ta fita ni nake kamu, baya takaicin wane ya mutu ko ya za a bar matarsa ta gaba ko kar a barta, ba ruwan kowa da kowa. A yau idan ya fita operation aka harbe shi, babu wani tsari da gwamnati take da shi na a biya diyarsa ga iyalinsa, na a kula da abincin su, cin su, suturar su, ilimin 'ya'yansa. Korar matarsa za a yi da 'ya'ya 5 da 'ya'ya 7 daga barikin 'yan sanda, idan ya so ta je ta yi gida, ta je ta yi duk abin da za ta yi, ta je ta yi wanke wanke a wani gida, duk wannan haka ne. To ta yaya mutum yana ganin haka zai samu sukunin yin aiki? A wata jiha ba aka ce an ba wani kwangila ajin masu nauyi ya sayo irin riguna bullet proof a rabawa jami'an tsaro. Aka zo aka bai babban kwamanda na jami'an tsaro Sai ya ce wa yaransa, mu je daji mu gwada ta magani tana yi ko ba ta yi. Suka sanya wannan rigar bullet proof din mai kare harsashi shiga jikin mutum, suka sa jikin bishiyar, suka harba, suka yi fata fata da bishiyar. An ba wani kuɗin, ya cinye kuɗin kawai, ya je wajen tela ya ɗinko riguna, ya sa musu suna bullet proof, ya kawo. Sannan ba su isa su ɗaga sama ba su ce rigar ba kyau, ba za su karɓa ba. Idan ya haka ce wannan ofisan a iya korarsa. Ai zaman kaddara ne ma muke zama a Najeriya. Tuntun ya kamata kowa ya mutu, amma kawai ake zaune da rai. In dai sabubba ake buƙata wai na a rayuwa a ƙasa, babu wani sababi na a rayuwa a wannan ƙasar. Ka duba yadda 'yan sanda suke cikin kaskanci da wulakanci, ka duba yadda suke cikin tagayyara, wa ke tallafa musu, wa ke taimaka musu? Akwai wata jiha da 'yan fashi suka damu mutane, suka fita cikin suka dame su, sai jami'an gwamnatin jihar suka haɗu cewa to ya kamata a taimakawa jami'an tsaro. Suka je suka haɗa kuɗi, sai kawo wani babban jami'in tsaro, suka ce me za mu ba ku dan a samu damar yin operation a magance wannan abu? Nan take ce in dai sun kawo miliyan 2 zuwa 3 shikenan. Aka kawo miliyan 2 aka bashi ko miliyan 3. Waɗanda za su je dajin su fuskanci abin nan ɗin ɗan fashin su, ko kuɗin mota ba ba su ba, kuɗin mai da za su sa a mota, sai dai idan sun fita sun ji yunwa su ma shikenan sai su sa road block, duk wanda ya zo su tare shi, a tambaye ka lasisi, a tambaye ka takardu, a tambaye ka ashana, a tambaye ka torchlight, a tambaye ka reza, sai an tambaye ka dole abin da babu. Kai in ka san yaran duk abin da aka ce akwai, ka ce akwai, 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 to kawo. Sai ka sa hannu aljihu ka ɗauko naira 100 ko 200, wallahi a wurin su tafi dukkan wata takarda da zaka bayar. Ina ruwan sai takardunka? Yana cikin jin yunwa, ko motar ta kawo shi daji ba za ta kai shi gida ba. Idan yan fashi sun zo, kai da su ake rigen wa zai riga kowa zuwa gida. Wannan shine musibar da ake ciki a cikin wannan kasa. To ta yaya fashi ba zai yaɗu ba tsakanin jama'a? Kuma rashawa ɗin nan fa da ake yi a cikin ƙasar nan ta kai matsayin cewa kusan ka iya cewa kashi 80 cikin 100 na rashawar nan fa daga can ajin masu nauyi ake yin ta, kashi 20 ita ce ake yin ta a ƙasa akan titi. To wannan ita ce babbar musibar da muke ciki, ya uwa musulmi. Idan muna son fita daga cikin wannan musiba, na farko dole ne iyaye, kowane mutum ya tashi da wajibin tarbiyya dangane da 'ya'yansa. Ka gyara ɗanka, in gyara na wata garin ya gyaru, unguwa ta gyaru, kwararo ya gyaru. Wajibi ne abin da zan iya yi ne kaɗai a gidana in yi, wanda ba zan iya yi ne kaɗai ba sai na fito na tuntuɓi makwabci na hagun da na dama, in kirawo mu haɗu tare mu yi. Ƴaƴan mu ba su da makarantar islamiyya, ni kaɗai ba zan iya gina makarantar islamiyya ba, kai ma kai kaɗai ba za ka iya ba. To shikenan mu haɗu mu biyar, mu shida, mu bakwai, shikenan mu tsara garejin wani ko sauran gidan wani. A taƙaice wannan shine wurin da za a rinka wa ƴaƴan mu extra lesson, abin da suka rasa a makarantar firamare mu ɗauki malamin da zai koya musu. Kai ka kawo kaza, ne in kawo kaza, wani ya ba da garejin sa, wani ya sai bencina, sannan kuma wani ya kawo kaza, wani ya kawo kaza, malamin an dan bashi alawansu. A rage wa yaran zuwa wuraren zuwa na shirme, ka shagaltar da yaranka da waɗansu ababai masu amfani. Da ya tashi da safe, ka tashi shi da asuba kuna masallaci ka da shi, ba ku dawo masallaci ba sai da rana take dab da fita abin nan. Ya dawo yana kintsin shirya ya tafi makaranta, ya tafi makaranta, da ya dawo an shirya masa waɗansu ayyuka na gida da zai yan takaitattu, ya kwanta ya barci. Da an yi la'asar ya tafi islamiyya, da ya dawo daga la'asar ka tashi kun tafi masallaci tare, kun ji tafsiri, kun ji wa'azi, kun yi karatun qur'ani, ko ka hada shi da malamin tafsirul qur'ani. Sai ka yi programming ɗan ɗanka, ka hana masa lokaci, ka tsara masa. Dole iyaye maza da iyaye mata su tsara wa ƴaƴansu time table akan wannan. Amma zama da muke da kawai ƴaƴan an zubar da su akan titi, su yi duk abin da suka ga dama, su cakuɗu da kowa, to wannan ba za ta kai mu ga gaci ba. Sannan na biyu, koyarwa, koyar da addini a tsakankanin jama'a, wa'azi, faɗakarwa, wa'azi, faɗakarwa da karantarwa, sanya darasi masu muhimmanci a cikin masallatai, a samu malamin da ya cancanta ba wanda bai cancanta ba. Sannan abu na uku, dole ne gwamnati ta gyara harkar ilimi tun daga mataki na firamare har zuwa mataki na sakandare har zuwa gaba da haka. Sannan kuma dole a yaƙi rashawa da cin hanci. Sannan kuma dole mazauna unguwa ɗaya su yi wa kansu wani gata nasu na kansu. Ya za su zauna su kalli unguwarsu su ga me take ciki? Yara nawa muke da su samari da ba su da aikin yi? Ya za mu nema musu? Yara nawa suke buƙatar makaranta? Ya za mu taimaka musu su tafi makaranta? Yara nawa ne suke buƙatar koyon sana'a? Ya za mu ware wata cibiya a matakin unguwar mu ta koyon sana'a, ta yadda yaran a koyar da su sana'o'i da za su iya riƙe kansu? A karan fara akwai wahala, amma kuma dole sai an yi haka, dan in ba a yi hakan ba wahalar da za ta biyo baya ta da ake cikin, kuma ta da ake so a fuskanta, ake jin tsoron fuskanta. Dole sai an yi wannan. Sannan mutane su tsara wa kansu yan sintiri a matakin unguwa unguwa, irin yadda waɗansu unguwannin suka yi. Dole sai da wannan, su haɗa kai wato ainihin da jami'an tsaro wajen samar da wannan. Sannan dole ne gwamnati ta sake zura ido wajen harkar koyar da samari sana'a ɗin nan, a faɗaɗa abin sama da yadda yake a yanzu.
Kuma kar a ƙyale shi a mataki ɗaya, matakin jiha ko tarayya, a'a, jiha, tarayya, karamar hukuma, inda duk kuɗin da za a samu za a sanya rabi a cikin wannan ɓangaren, wallahi ba laifi ba. Da rashin aikin yi, da yunwa, da kishirwa, da jahilcin addini shine ke sa mutum ya je aikata aikin barna. Yawancin yan fashin nan ƴaƴanmu ne, danginmu ne, kannanmu ne, a cikin mu suka taso, sun samu kansu cikin wani kuncin da su ba su da dabarar da za su fita daga ciki. A nan gurin dole sai an tashi an yaƙi abin liris, ko ba ta hanya ɗaya ba, hanyar duka da hanyar tasawa da hanyar kaza tana da nata tasiri, amma dan kaɗan ne. Amma hanyar me ya haifar da matsalar? Rashin aikin yi ya haifar da matsalar, ya za a samar da aikin yi? Rashin sana'a ya haifar, ya za a yi? Jahilci ya haifar, ya za a gyara harkar ilimi? Rashin taimakekeniya tsakanin jama'a ya haifar, ya za a gyara wannan? Dole waɗannan al'amura sai mun kalle su gaba ɗaya ta fuskokinsu da suka dace. Sannan wanda zai fi kowa ɗaukan kaso mai tsoka a cikin wannan su ne shugabanni da Allah ya ɗora a hannun jama'a. Dukkan waɗanda suke karɓo kuɗi a Abuja da sunan jiha ko karamar hukuma, wallahi ka san su na mas'uliyya ya fi na kowa a gaban Allah ranar tashin kiyama. Iyaye suna da nasu kaso, ƴan unguwa suna da nasu kaso, da liman na juma'a da na kamsu salawat, kowa na da nasu kaso, amma ka san wani ya fi na wani. Duk mutumin da Allah bai karɓuwa ya magana gaban jama'a ya sa ban da baya da karɓuwa irin wannan. Duk wani babban malami ya sa ban da na tsaka tsakiyar malami ko dan kankanin malami ko dan ƙaramin ustazu, kowa dai da nauyin a kansa gurgurdan nauyin sa, kuma wajibi ne sai wuce akan haka. Kar mu kauce wa matsalar, kar mu rinka kallon yawan abin da muka yi, mu rinka kallon yawan abin da mu yi ba. Yawanci abin da gwamnatoci suka fi so.